Nijar, muna muku fatan alheri. Muna ɗauke da wani faifan bidiyo wanda ya yi magana kuma da tsokaci, ya ba da nashi ra'ayi dangance da wannan tashin tashina da cece-kuce da ake yi akan wani bidiyo da ɗan gaske ya yi na cewa a rufe kamfani na Azawad ko kuma a canza mashi suna. To, wanga shi ma ya kana shi tsokaci kuma ya ba da ra'ayin shi, kuma abin a saurare shi ne. Ku biyo mu saurari wannan bidiyo har ƙarshe. Kuma dai zan ba da ra'ayi, bai kamata a ce an rufe kamfanin Azawad Transport Voyageurs na Nijar ba. Ya kamata in wata kwaskwarima za a yi mishi ko wani abu. Kuma kamfanin Azawad Transport bai shafi 'yan ta'adda na ƙasar Mali ba ko guda. Wannan shi ma ba da ra'ayin shi a cikin bidiyon da yi na cewa bai cancanta ba kamfanuka na Azawad, Sonaf, Rumbo, Al'izza da sauransu, Salim, su STM suna ba da ƙoƙari sosai. Suna ba da ƙoƙari sosai ga matasanmu na jamhuriyar Niger. Wannan bidiyo da yana da kyau ka saurare shi har ƙarshe, kuma ka haɗa da sharing da liking domin 'yan uwa su amfana. Mun kawo muku wannan bidiyo ne domin ku fahimci abubuwan da ake na ana yi faɗi ba a da ta ƙwaƙwarar hujja na cewa kamfanin Azawad Transport na Voyageurs na Niger yana da alaƙa da 'yan ta'adda na ƙasar Mali. Ba ma guda ne ba, ba ta su ɗaya ba, ba su ɗauko hanya guda ba. Da haka kuma na share wannan bidiyo da liking. Mun ga ra'ayyukan mutane, wasu sun ba da ra'ayyukansu saɓani, wasu kuma sun yi tunani sun ba da shawarwari masu kyawu. Da haka wannan shine muka muku wannan bidiyo, kuma da sharing. Mun gode da bidiyo da kuke mana a kowane lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ce to, me faru? Miliardar ke magana kamar yadda kuka sani. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan ja kunnan 'yan uwana 'yan Niger wanda suka saki layi. Saboda a Niger akwai wanda kuka san sun ware haukaci a cikin kanunsu, akwai department wanda bai aiki. In ba rashin hankali ba, ya za mu dawowa mu zo mu yi zamane? 'Yan uwanmu 'yan Niger 100% wanda suka buɗe bus, musamman bus ɗin Azawad Transport, kowa san tashi ma, sannan mai bus ɗin ɗan Niger ne cikakke. Ku zo ku yi zamane ku ce wai a liƙe kamfanin saboda yana da sunan Azawad, ana danganta shi da Azawad ta Mali. To wannan mai Azawad Transport gabaki ɗaya ɗan Niger ne, kai da ke magana ai ka zama ɗan Niger. Ƴan uwana, mu dinga lura, mu bar bari mutane wanda za ga wani yana nan uban shi ko kaza bai da cikin Niger ban tana hili. Suna haɗa mu, suna sa wasu maganoni cikin kanu mu domin su raba mu da kanu. Niger mun gadi kwanciyar hankali. Wa'annan mutanen da kuke gani mutane ne na arziki, Laraba Niger. Sannan kuma bai kamata ba a ce yau muna bari wasu suna raba mu. Yau da gobe ana musu suna haƙuri, yau da gobe ana musu, wataran maida za su yi, in sun maida kun ba ta da kyau. Saboda kowa yana kishin nashi. To Niger mu ba mu da kabilanci, ba mu gadi kabilanci ba. Kada mu saki mu bari kuma wani ya zo ya lalata mana ƙasar mu. Duk wanda zai zuwa da wani tsarin shi na a canza Azawad, da ina buƙatar mutum ya zo shi ma sai mu sai rago, ni mai bargo in sai rago miliyardar. A canza maka suna, in ka yarda a canza ma suna kai, sai a canza ma kamfanin suna. Tunda kamfanin ubanka kirkiro ta, shirman banza an iska kawai da baku da hankali. Shikenan. Yau shekaru shekaru suka aiki ba ku yi wannan magana sai yanzu. Shirman banza, to mu dawo bisa hankalin mu. Shi General Abdulrahman Tchiani ai yana da hankali, ya san abin da ke da tawagashi. In ku ba ku da hankali. Wanda ya kushon kan ƙara ji wata magana. In mutum yana wani yunwa shi talauci shi ga dame ka ga taɓo ne. Ta